MB Africa Media ke tare da ku a Facebook, WhatsApp da kuma YouTube. A yau za ku ji yadda muka tattauna da Shamsuddin Razak, wani matashin ɗan wasan barkwanci a ƙasar Nijar. Ni ne Mamman Biniya Yakubu Awashe ke jagorantar tattaunawar. Mu fara da jin cikakken sunanka ko?
Ainihin sunana dai sunana Shamsuddin Razak, haifaffen Tawa ne, ɗan Tawa. Karcen mu shine Sabon Gari. To aikin da dai nika yi dai yanzu shine dai ni ɗan boko ne dai a class de troisième.
Kana amfani da lakabin Shamsu Wakala, ko za mu iya samun ƙarin bayani?
Abin da ya sa na ɗauki suna Shamsu Wakala wanda an ka fi sani na da shi a ranar gizo-gizo shine kawa lokaci akwai wata bidiyo da ta yi trending wadda ake ce ma Shamsu Wakala, ci wata bidiyo inda 'yan ƙwari ne dai haka dai an ka ce kawai dai an gai suna abokan shi sai an kai gare shi an ka ce Shamsu Wakala, sai ya ce na'am. To na ga bidiyon ta zama viral, an ganta ko ina ta yi yawo. To sai na ga sunan nan kuma yawancin mutanen da ake ce ma Shamsu ba su so a kira su da wannan suna. Sai na ce to pourquoi, dan me ba zan yi aiki da wanga suna tunda mutane ba su so ne. Ka san abin da mutane ba su so to yawanci shi ga jan hankalin mutane. To shi yasa na ɗauki sunan Shamsu Wakala.
To yaushe ka fara wannan wasan kwaikwayo na barkwanci kuma menene ya ja ra'ayinka?
Na fara wasan barkwanci ne 2024, en 2024. Abin da ya ja hankali na cikin wannan aiki shine lokacin nima ina ganin wa'ansu na yi. To sun tara masoya, to nima abin yana bani sha'awa, na ce bon, nima ya zan yi nima a san ni. Don saboda yana da kyau ka tara masoya a san ka. Shine dai abin da ya ja hankali na gaskiya. Saboda na ga wa'ansu na yi kuma yana da ban sha'awa, abin birgewa. Kai ma mutum ka tara masoya, akwai masu ƙaunarka, kana birge su da abin da ka kai. To kan wata hanya ma za ka iya cimma wani buri wanda in dai kana da wani buri daman kana iya cimma sauƙaƙe.
Ko Shamsu zai iya sanar da tashar MB Africa Media irin nasarorin da ya samu?
To shi dai wasan barkwanci dai alherin da na samu to gaskiya yana da yawa. Don saboda in an san ka yau za ka iya mutane talla, ta dalilin haka za ka iya samun kuɗi. Don saboda ma talla mun taɓa yi ma Amana Transfer talla voila. Mun gode musu da sun yarda da mu. To kuma akwai shaguna wanda za ka iya yi ma talla, ka yi musu bidiyo a biya ka. To kuma da an taɓa ma gayyata ta, na taɓa shiga wani concours na Canal Plus. Lokacin nan na tai Niamey can concours da muka haɗe da sauran mutanen da anke sani manya manyan da ke barkwanci a Nijar, masana'anta wanda an ka sani ƙwarai sosai. Na je mun haɗe da su, tare mun shiga cikin gasa, na zauna tare da su. Shi ma wannan abin alfahari ne don saboda ni ma a matsayina na wanda ke barkwanci wanda ya fara kawai cikin shekara guda har na kai wani mataki wanda na shiga cikin gasa da manyan mutanen da ke barkwanci a Nijar. Shi ma wannan abin alfahari ne.
To Shamsu Wakala, maganar ƙalubale fa?
To wani bi dai akwai matsalar kayan aiki haka. Don saboda akwai lokacin da za ka ga su manyan wanda ke barkwanci wanda muka gani bidiyon in sun kai suna da kyau. To mu dai da mun ka fara dai baka dai zuwa ka ce wance ya baka kuɗi ka sa cikin harka don saboda ganin aka yi ba wata harka ta ci gaba ba. To dole ne sai ka nema ma kanka ka sai kayan aiki. Kawa wani kamera haka, wani iPhone, wani tripod, abin da dai za a riƙe a yi ma ɗauka ta yi hito da kyau. Duk wannan ana ɗan buƙata dai. Haka nan dai mun ɗan sa dai kuɗi dai hakan na ƙoƙarta na sayi wasu abubuwa dai wanda dai yanzu dai alhamdulillah. To kuma sai dai zamanto kuma wasu matsaloli wanda ake samu gida hakan ga. Saboda bon shi dai babanmu dai ya san da ina haraka. Ina tuna lokacin farko da an ka fara, da ya fara gani a social media. Wani dai ina ganin cikin abokansa ya tura mai bidiyo na. To ya kalla ya yi dariya bai ce mun komi ba. To ana nan sai dai da ƙarshen an yi exam ban samu ba. Sai mutane ke cewa daman sun gaya ma babanmu cewa abin ga da nika yi ba zan samu exam ba in dai na ci gaba da haka. To abin dai sai ya zo dai ban samu exam ba.
Sai shi ma ya fara magana, shi ya ce bon, in daina wanga abu kaza kaza, in ɗauki aiki guda amma in tsaya yi karatu don saboda cikin harkar ga me zan samu ciki. Na dai kwatanta masa dai haka nan, na ce to sai dai bai dai ce mun komi ba. Amma dai haka nan dai na rage don saboda ga a ce daman shi ne ke hana mun karatu gashi gashi. To kuma wani bi wani ƙalubale wanda ake samu shine tare da abokan aiki wanda muke yin barkwanci tare da su. To kuma wani bi a wani lokaci sai ka ga ka kira mutum ka ce a zo a yi bidiyon, sai ga sun zo su yi ta saka jira, sun ɓata ma da lokaci ko ma a ɓata ma da rai. Don saboda kai ke so dole ne ka yi hankuri da su duk yadda an ka zo a yi dai a wace a gusa. Amma in sha Allah an san da wata rana za mu samu, za mu cika burin mu abin da muke son cimma. Don saboda ma akwai mutanen da ke cewa wanga abu shirme ne da muke yi. Amma yau da Allah ya sa dai da godiya Allah da yarda Allah da mun kai wanga mataki, su ma ke cewa suna so a gansu cikin bidiyon mu, suna alfahari da abin da muka yi. Shi ne dai ɗan ƙalubalen da an samu dai.
Misali, idan mutane suna son kawo tallafi, a wane ɓangare ka fi son su tallafa maka?
To gaskiya dai abin alfahari na in dai za na iya samun mutane za su taimaka min da wani ko da dai wani abin ga abin dai za a iya ɗauka wasu wani ring light, wani tripod, wani micro haka. Akwai micro gare mu, muna son micron da mutum ya saurari maganar da muke yi ya ji kawai lahiya lau na. Akwai wannan kuma mutum yana iya taimaka min da salula da za mu iya ɗauka. Ko dai wani iPhone hakan ga muna dai godiya dai da haka. Su kaɗai ne ina ganin dai abin da za mu iya buƙata dai yanzu. Lallai in so samu na.
Malam Shamsuddin, su wane ne kake ganin sun baka gudunmawa sosai har ka kai a wannan mataki?
Eh, gaskiya haka ne. Ina godiya da mutanen da sun ka kama min don saboda gaskiya in ba don su ba yau. Duk da dai komi Allah dai yake ba da, amma su ma gaskiya sun kama min don saboda dole na yi ka samu masu baka ƙwarin gwiwa. Eh, kai ma ka ji abin kana so ka yi, kana jin ƙarfi ku yi shi tare. Akwai wani abokina wanda ake ce ma Ashku, gaskiya shi ma yana kama min cikin tahiya. To daga bayan daman tare da su muka fara harkar dai harko harko da wani wanda ake ce ma Birga, Abdulmutallif Birga dai muke ce mishi. To kuma sai sama saman nan su ma da na sauya ekwal sai na ɗan rage abin ga da su. Da dai wata dai wadda ake cewa Maryam. Dan saboda ita ce ina ganin ta farko da wata da ake ce ma ban wata dai ɗiyar sarkin Bambaita. Ban ba sai na gaya sunanta ba dai. Ita ma dai ta kama min cikin tahiya. Da kuma an ga wanda mun ka samu kuma abokai na sama saman wanda su ma sun taimaka min sosai. Akwai Malam Imran da wani wanda ake ce ma Imran, shi ma cameraman ina na. Shi na ma mun ka fara komi tare. Su Elmaro, su Koba, bon sunayen suna da yawa dai. Amma ina muku godiya lega kun taimaka sosai cikin tahiya.
A ƙarshen wannan hira me za ka ce?
Ni zan iya cewa dai duk wanda ke so ya shiga cikin harka social media ya san abin da zai yi ya tura ma al'umma. Don saboda yau in kana abin ƙwarai kana tura ma al'umma wanda za ka nishaɗar da su ko kuma za ka tura wani saƙo ga al'umma ko bisa a daina shaye-shaye, duk yana da kyau. Amma ba ka zo kana wani iskanci a social media don saboda sunanka kake ɓatawa kuma da sunan danginku kenan a yi hattara da wannan, a yi a hankali don saboda social media ba abin wasa ba ne. Dan ka iske kai wata wasa, kai wani abin shirme don yana iya viral kuma sunanka zai ɓaci, sunan danginku zai ɓaci, sunan ƙasarka ma gaba ɗaya zai ɓaci. Ina a yi hankali don saboda social media wani tana iya gyara, wani makami ne wanda yana ɓatawa kuma yana iya gyarawa. Kenan mu zan sanin abin da za mu iya aikawa a social media domin mu ga mun gyara ƙasanmu, mun gyara 'yan uwanmu kenan don mu kare su da wani abu haka. To in sha Allah ina godiya da MBC Africa. Ina muku godiya da wannan tambayoyi da kun kai. Na gode.
To shi kenan mun zo ƙarshe. A madadin baƙon namu Shamsuddin Razak da aka fi sani da sunan Shamsu Wakala, ni na kuma Mamman Biniya Yakubu Awashe ke fatan sake kasancewa da ku a wani lokaci idan Allah ya yarda.